Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya ji ta manne a jikinsa, ya tura hannu ya stopping audion, yana jin yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri da sauri ya kashe hasken ɗakin. Yana ɗan wasa da hannunsa a bayanta har barci mai daɗi ya gaba da su. Kiran ƙarshe na asuba ya farkar da shi. A gaggauce ya tashi ya shiga toilet ya yi alwala. Zaune ya ganta a kan gadon tana zaro ido. "Likita, ka fitar da magen?" "Eh, cikin dare na buɗe mata ƙofa ta fita." Ya faɗa yana saka jallabiya, da sauri ya fita don ya kusan makara. Sai da gari ya fara haske ya dawo, a falo ya same ta tana shara. Ya kama hannunta ya shiga da ita, kai tsaye gado ya kai su. Za ta yi magana ya manne bakinsa da nata. A hankali yake tsotsar lips ɗinta har barci ya ɗauke su. Wurin 11 ta tashi. A gaggauce ta shiga kicin ta haɗa musu abin kari. Ta fito ta gyara gidan tas, ko'ina ƙamshi ke tashi. Ta yi wanka ta yi kwalliya cikin doguwar rigar shadda dark blue da aka masa aiki da light blue zare. Sarƙa da ‘yan kunnen gold ta saka ta fita don zuwa gaida mami. Ta ɗan jima a wajen kafin ta dawo. A falo ta same shi har ya yi wanka yana sanye da dark blue ɗin jeans da light blue ɗin shirt mai dogon hannu. Da hannu ya yakito ta ta ƙaraso jikinsa. "Ina kika je?" "Wajen mami." "Da izinin wa?" Shiru tai tana wasa da zoben hannunsa da ya riƙe ta da shi. "Kar ki sake fita ba da izini na ba, kin ji?" Ta gyaɗa kanta. "Kin karya?" Ta girgiza kanta. "Okay, ɗauko mu karya." Bayan sun gama tana kicin ta ɗan ji hayaniya alamar wasu sun shigo falon. Leƙawa ta yi ta ga Uncle Habib, Mami, Abban Habib da Sani. Fitowa ta yi cikin nutsuwa ta durƙusa ta gaida su. Sannan ta miƙe, Uncle ya ce, "Zauna Khadija, ai zuwan naki ne." Dam ta ji gabanta ya yanke, ta koma ta zauna kanta a ƙasa. Uncle ya gyaran murya. "Wannan daga ofis ɗin SS yake." Ya nuna wani matashi da ke zaune kusa da Sani, sai yanzu ta gan shi. Ya ci gaba. "A kan maganar guban nan ne da Kabir ya ci. Dama an bari ne sai ya samu ƙarfin jikinsa. To yanzu alhamdulillah ya ɗan warware. Don haka daga yau za a ci gaba da bincike har a gano kan abin. Yanzun haka daga ofis ɗin muke. Nafisa da iyayenta suna can. Bincike ya nuna cewa ke kika karɓo kek ɗin daga gun da aka yi. Kin ga kenan bincike ya hau kanki. Shi ya sa muka zo da shi don sun buƙaci ganin ki a ofis ɗin, don ki amsa tambayoyin da za su miki." Cikin tashin hankali Dija ta ɗago ido, duk sun kaɗa sun rine. Suka haɗa ido da Kabir wanda tashin hankalin fuskarsa ya fi nata. Kai ya ɗan girgiza mata a hankali alamun kar ta nuna damuwa. Uncle ya ce, "Kar ki damu Khadija, tambaya ce kawai za a miki ki amsa. Kin ji?" Kabir ya dawo da kallonsa ga SS ɗin da idonsa ke kan Dija. Wani baƙin ciki ne ya ji ya kama shi. Ya yi mugun ɓata rai ya ce, "Uncle, ina neman alfarma. A bar ta nan da kwana 2. In na daɗa jin ƙarfin jikina zan kawo ta da kaina." SS ɗin ya ce, "No, ranka ya daɗe, ka bari a kai ta yanzu. Ba wani abu mai wahala ba ne, duk waɗanda aka tuhuma yanzu haka suna can har da ita wacce ta yi abin." A zafafe Kebi ya ce, "Wallahi ba inda za a je da ita. Malam, ba da kai na yi magana ba. Na ce zan kawo ta jibi. In za ku iya bari zuwa jibin to, in ba za ku iya ba kuna iya watsi da case ɗin tunda a kaina ake yi. Amma wallahi yanzu ba mai fita da Khadija." "I'm sorry sir, wannan case ɗin ba zai taɓa yiwuwa a watsar da shi ba. Ko da ka ce ba ka son a yi. Yanzu haƙƙinmu ne mu yi yadda muke so." Kebi zai sake magana Mami ta mishi tsawa, "Ya isa Kabir, ba hayaniya muka ce ka mana ba. Please, a bi abin a hankali." Ta kalli SS ɗin, "Ku yi haƙuri zuwa jibin kamar yadda ya nema." "Okay ranki ya daɗe, kin san ban isa in je in samu oga da wannan maganar ba. Sai dai in za ki kira shi. Kar ka damu, zan ma je da kaina in masa bayani." Abban Habib ya ce, "Shi kenan, hakan zai fi. Kai Kabir, jibin ƙarfe nawa za mu jira ka?" "Ƙarfe 1." "Ba ka isa ba. Ba za mu kai har ƙarfe 1 a wajen ba. Duk abin da kuke yi ka tabbatar kun iso ƙarfe 9." Daga haka ya miƙe, "Mu je ko?" Gaba ɗayansu suka fita. Kabir ya kalli Dija har yanzu kanta a sunkuye. Ya ce, "Zo Khadija." Bata ɗago ba bare ya sa ran za ta zo. Ya matso ta ya ɗago kanta, hawaye ya jiƙe mata fuska. Ya ɗan yatsuna fuska, "To yanzu meye abin kukan? Ke san kuka baya miki wahala?" Ƙwace fuskar ta tayi ta kalle shi. "Dole ka ce haka, tunda kun haɗa baki kun sa ni cikin case.
Wallahi Allah yana kallo zai bi min kadi. Ɗan ciza lips ɗinsa yana jin zafin furucinta, ya jawo ta jikinsa. Duk ƙiyayyen da nake miki Khadija, ba zan miki haka ba. To in na yi, meye riba na? Ki daina zargina mana please. Ban jin daɗin wannan maganar ba. Yana share mata hawaye yana ɗan murmushin ƙarfin hali. Dan yana ga tabbas shi ma an yi amfani da shi, sai dai sam shi bai gane ta ina abin ya zo ba. Duk da haka yana ga bai dace ta gaya masa haka ba. Ta zille a hannunsa za ta tashi, ya kuma rungumo ta jikinsa. Ya fara shinshina ta. Ji yayi yana neman ya susuce. A hankali ya ɗago fuskar da suka zuba ido ma juna. Khadija, idan kin je kar ki nuna alamun tsoro ko damuwa a fuskanki. Wallahi wannan ba ƙaramin case ba ne. Ki ware ki yi bayani iya abin da kika sani. Allah yana tare da ke. Yana tare da masoyiyar kan ma ai. Malam, ni ka ƙyale ni. Kar ka wani min daɗin baki. Me yasa kuka ce in karɓo? Ba ku da ƙafa ne? Tsakani da Allah, in ba sharri ba meye na sa ni cikin shegen ku? Ina maƙiyarku. Kun san ranar yin abin naku? A kunne na na ji kana cewa na tsani wannan yarinya kuma har abada ba zan so ta ba. Tsarina da nata ba ɗaya ba ne. Ita kuwa baki da baki ta ce min wallahi sai ta ga bayana muddin tana numfashi. Sai na tozarta. To don me za ku sa ni cikin shirgin ku? In ba dama haɗin baki kuka yi ba, sau nawa kana cewa mami ta mayar da ni garinmu? To ai in ba ta mayar da ni a daɗin rai ba, yanzun Allah ya kawo hanyar tafiya na. Ni ma na gaji da rayuwar gidan nan. Na yi alƙawarin duk randa na bar shi sai na yi sujudin shukur. Yanda ka tsane ni ba ka son ganina, ni ma likita ba na son ka nake. Ni ma likita ba son ka nake yi ba. Kana cin albarkacin masoyiyata mami ne kawai. Dafe kai Kabir yayi ya ji gari na juya masa upside down. Tuni kansa ya dinga sarawa, yana jin kukanta a cikin ƙwaƙwalwarsa. Zuba mata ido yayi kamar soko yake kallon kukanta gwanin tausayi. Sunan Baffa da innanta take kira. Yana riƙe da kansa ya miƙo hannu zai jawo ta, tayi saurin zillewa. Bai yi nasarar kamo ta ba. Ta kife kanta a jikin kujera tana shashsheƙa. Ya matso ta ya rungumo ta da duka hannayensa, ya kwantar da ita a kan damtsen hannunsa. Ya kalle ta, gaba ɗaya fuskarta ya yi ja. Ta gama fita a hayyacinta. Ya ma rasa ta ina zai fara rarrashinta. Don haka ya fara ɗan hura mata iska a fuskarta. Ta miƙo hannunta za ta ture bakinsa, caraf ya riƙe yatsunta biyu a bakinsa yana tsotsansa a hankali, yana kallon ƙwayar idonta da suka fara lumshewa. Ya sa hannu yana share mata hawaye a hankali kamar mai taɓa kan ciwo. Sai da ya gama share mata tas ya maida hannunsa kanta. Yana kwantar da gashin kanta yana ci gaba da tsotsar yatsunta yana lumshe ido. Jin yadda take sauke ajiyan zuciya ne ya tabbatar masa da cewa ta yi bacci. Tsawon lokaci yana a haka sannan ya zare hannunsa a bakinsa. Yana ci gaba da shafa kanta. A ransa yana tunani, dama haka mata suke da rikicin ganganci? Ko dai Khadija ce kawai hakan, da yake dama ita halinta daban ne. In dai kuwa haka duka mata suke, lallai zama da su matsala ne. Shi yaushe zai iya irin wannan fitina? Shi ma yaushe ya gama rarrashin kansa? Kallonta ya kuma yi, sai sauke ajiyar zuciya take yi a cikin baccin, tana ƙara lafewa a jikinsa. Ya shafi kumatunta a hankali yana ‘yan murmushi. Khadija kes, yanzu kin sa ni dole sai na fita nemo miki magani. Don wannan kuka dole ciwon ki ya tashi. Why, why Khadija? Ya faɗa a hankali yana kwantar da ita a kan filo. A hankali yana tsoron kar ta tashi. Ya tashi ya shiga bedroom. Wanka ya yi sannan ya ɗauko maganinsa ya sha ya fita. Yana shirin sa key ya buɗe mota mami ta shigo. Tsayawa yana kallon motar har direba ya fakin. Ta buɗe ta fito. A hankali yake takowa har ya iso ta, kallonsa ta yi a natse ya ce, "Mami, sannu da dawowa." "Yawwa sannu Kabir, lafiya dai ko?" Ta tambaye shi cike da kulawa. Ya ɗan shafa kansa yana ɗan murmushi, "Lafiya mami." "Anya kuwa? Na gan ka ne duk a wani iri. Ina za ka je? Na ga kana ƙoƙarin buɗe mota." Ɗan gyara tsayuwa yayi yana kallon ta. "Tun fitan ku mami Khadija take ta kuka, sai yanzu bacci ya ɗauke ta. Shi ne zan je nan pharmacy mu na nemo mata magani don na wajena ya ƙare." Ɗan jinjina kai mami ta yi, haka nan ta ji duk tausayinsu ya kama ta. Ta ɗan ja numfashi. "To amma ai da ka aika an karɓo, Kabir, don kai ma har yanzu jikinka ba wani ƙarfi ya yi ba." "No, kar ki damu mami. Daga nan ba inda zan je, zan dawo." "To shi kenan, ka sa direba ya kai ka."
Bai son musun ya yi yawa, don haka ya amince ba don ya so ba. Ya so a ce shi kaɗai ya ja motar ya tafi. Har ya dawo bata farka ba, don haka ajiye maganin ya fita ya shiga wajen Mami. Dab da magariba ya shigo. A zaune ya tarar da ita ta ƙura ma TV ido, sai sauke ajiyar zuciya take, da alama yanzun ta tashi. Tsayawa ya yi a kanta, hannunsa soke cikin aljihunsa. Ya zuba mata ido yana nazarin yanayin numfashinta. Ta ɗauki ɗankwalinta ta ɗaura ta tashi ba tare da ta kalle shi ba. Binta da ido ya har ta shige bedroom. Ya taɓe baki gami da jan numfashi ya zauna a kan kujera. Ya ɗauki remote yana canza tasha. Yana kallon CNN ya ji ana kiran magriba, ya rage volume ɗin TV. Sannan ya shiga bayan gidan falo ya yi alwala ya tafi masallaci. Yana idarwa ya dawo, saɓanin yadda ya saba sai an yi isha'i. Da sallamarsa ya shiga bedroom ɗin. Khadija tana zaune kan sallayarta ta kifa kanta a jikin gado. Dab da ita ya zauna a bakin gadon, ya ɗago kanta ya kalli fuskarta. Hawaye na bin kuncinta, ya zare hijabin ya ajiye a gefe. A hankali ya kira sunanta. Ɗagowa ta yi ba tare da ta amsa ba, ya girgiza kansa. Haba Khadija, me yasa ba kya jin rarrashi da ban haƙuri? Ya zamo ƙasa suna fuskantar juna ya ci gaba. In dai wai don maganar ofis ɗin CID da aka ce za ki je don amsa tambayoyi ne ba ki so, in dai shi yake sa ki irin wannan kuka, na janye maganar zuwan naki. Ki kwantar da hankalinki, ba inda za ki je. Ko da hakan yana nufin za a min wani hukunci ne, zan ɗauka. Please, it's okay. Kukan ya isa haka nan. Ya ƙarashe yana murza ‘yan yatsunta. Ƙwace hannunta ta yi tana hararsa, don me za ka hana cikar burinku a kaina bayan wannan shi ne plan ɗinku? Ba na buƙatar ka hana ni zuwa ko ma ina ne, ko da hakan yana nufin salwantar raina ne zan je. Daga nan kai da masoyiyarku sai ku dafa shinkafar murna. Ba ƙaramin zafin maganar Kebi ya ji ba har cikin ransa. Ƙanƙantar da idonsa ya yi cikin zafin rai ya ce, ke Khadija, kar ki ga ina lallaɓa ki ki yi tunanin kin samu wata dama na rashin kunya ne da za ki zage kina gaya min magana haka. Wace ce ke da har zan yi wani buri a kanki? Ko kina tsammanin akwai wata manufa da nake da shi a kanki wanda sai ta wannan hanyar zan cimma ta? In ba ki sani ba ki sani. Tsawon rayuwata ba ni da wani abokin hamayya da na taɓa kusantarsa da sharri, sai dai ni a min. Ki iya ma bakinki. Kar ki ga ina lallaɓa ki, dalilai biyu ya sa. Na farko, you are my patient. Na biyu, so nake in sauke nauyin da mahaifiyata ta ɗora min, banda haka ba wani dalili. Ya ɗan ja fasali sannan ya kuma kallon ta ya ɗan sassauta murya. In kuma dan zaman ki a nan ne ya sa kike neman ɗaga min hankali Khadija, bara in kira Mami sai ki koma gurinta. In dai hakan zai sa ki daina ɗaga hankalinki. Ya faɗa yana lalumo waya. Ɗan jim tai tana tunani sannan ta dafe hannunsa da yake riƙe da wayan tana shashsheƙa. Ya ɗago suna kallon juna. Ɗan ciza gefen lips ɗinta na ƙasa ta yi, idonta tab da hawaye. Tana girgiza kanta. A hankali tana son ta yi magana amma ta kasa. Don duk abin da za a yi sam ba ta son ta sako Mami a ciki. Wani irin tausayinta ya ji yana ratsa shi ta ko'ina. Ya ajiye wayan a gefe ya jawo ta jikinsa. Wallahi Khadija, ba ni da hannu cikin cutar da ke, ki yarda da ni. Kuma na miki alƙawarin insha Allahu ba zan bari ki cutu ba. Ba na son kuka a rayuwana, ko ƙaramin yaro ban son in ga yana kuka. Please take it easy, ba abun tada hankali ba ne. Ya yi shiru yana kallon ta, so yake ya ga ta saki ranta. Wani dabara ne ya zo masa don ya san da haka zai sha kanta. Ya ɗan yi murmushi yana kallon ta ya ce, ga wani albishir game da baffanki. Ya sa bakinsa daidai kunnenta ya faɗa mata wani magana. Ta ɗago ta kalle shi tana murmushi, da gaske likita? Ɗaga mata gira ya yi yana jin wani abu na yawo cikin jininsa, wanda ya rasa gane meye. Wani irin murmushi ta yi ta kwanta a jikinsa a hankali ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Da mamaki ya leƙa fuskarta yana son tabbatar da cewa Khadijan ce kuwa ta yi maganar. Har yanzu fuskarta na ɗauke da murmushi. A ransa ya yi tunanin wani irin so ne haka Khadija take yi ma baffanta. Ina zuwa, ya ce, sannan ya fita ya dawo da kwalin fresh milk. Ya tsiyaya mata ta sha sannan ya ɓalli maganinta ya bata. Ya tashi ya tafi masallaci don an yi kiran isha'i. Bayan ya idar sai da ya je ya sallami Mami kamar yadda ya saba. Ya dawo a lokacin Khadija har ta yi wanka ta yi shirin bacci tana zaune a ƙasa. Shi ma shirin ya yi sannan ya haɗa alluranta yana zaune a bakin gado ya ce, Khadija, bismillah. Ta zaro ido, gaskiya likita ba za ka min allura ba, please, ban so wallahi.
Kallonta yake yi, ya sani yanzun abu ne mai sauƙi ta fara masa kuka. Don haka ya ajiye allura ya ce, to shi kenan, in ba ki so zo ki ji. Ba musu ta taso. Ɗan nesa da shi ta zauna, ya kwanto da ita jikinsa yana ɗan romancing ɗinta. A yanzun ta saba da irin wannan abun nashi. Don haka ta lafiya a jikinsa. Cikin dabara ya janye riganta, ba ta ankara ba sai jin shiga allura ta yi. Ta zabura za ta sa ihu, ya haɗe bakin shi da nata. Tsawon lokaci kafin ya ajiye alluran ya gyara mata kwanciya ya rufa musu bargo. Yau Laraba, yau ne ranar da KB ya ce zai kai Dija ofis ɗin SS. Misalin ƙarfe 8:15 na safe Mami ta kira shi. Cikin yanayin bacci ya ɗaga wayan ya kara a kunnensa yana faɗin, "Hello, au bacci kuke yi Kabir? Ka manta yau ne wa'adin da ka ɗauka?" Kallon Dija da ta yi luf kwance a ƙirjinsa ya yi, baccinta take bilhaƙƙi. Ya ɗan matsar da ita ya ɗora kanta a kan filo yana ƙoƙarin tashi. Mami ta ce, "Ina Khadija?" Cikin in'ina ya ce, "Bari in je in ɗaga ta." Oh, yanzu saboda Allah sai da ka dage ka koya mata baccinka na safen nan? Ya yi kyau, ta faɗa gami da kashe wayan. Tashi ya shiga wanka ba tare da ya ɗaga ta ba. Yana fitowa ya tsaya yana duban ta. Ɗan juyi ta yi, jin ba ta ji ta a jikin shi ba ya sa ta buɗe ido. Ya kau da kansa ya ci gaba da shiri, ta maida kallonta kan agogo. Zumbur ta miƙe da sauri ta shiga wanka. Shirinsa ya yi cikin fara ƙal ɗin shadda, ya sa riga da wando wanda ta sha aiki da baƙin zare. Ya sa baƙin hula, ya ɗaura agogo mai baƙin fata. Ya ɗibo baƙaƙen cover shoe ɗinsa a hannu. Ya fito falo ya zuba su a gefe sannan ya haye dining. Yana cikin karyawa Khadija ta fito cikin fararen leshi da aka musu kwalliya da baƙin zare. Yana cikin karyawa Khadija ta fito cikin fararen leshi da aka musu kwalliya da baƙin zare ɗaya-ɗaya a jiki. Iya powder kawai ta shafa, sai kwalli da ta zurara, sai kuma ɗan man baki da ta shafa. Tun fitowanta ya kafe ta da ido har ta iso shi, sai dai ya fi mayar da hankalinsa kan hannunta da take riƙe da baƙin gyale. Ta kalle shi kamar mai ciwon baki ta ce, "Zan je gaida Mami." Wani wulaƙantaccen kallo ya bi ta da shi ya kau da kansa. A daƙile ya ce, "Ki zo ki yi break tukunna." Kamar ta ce ta ƙoshi sai kuma ta ja kujera ta zauna. Ɗan cakala kawai ta yi ta tashi. Zuba mata ido ya yi a ransa yana girmama taurin kai da rainin da ta masa. Dan in ba haka ba, ba abin da zai sa ta ɗauko gyale. Rai a ɓace ya ce, "Meye wannan a hannunki?" Kallon hannunta da ya kalla ta yi sannan ta warware gyalen ta yafa a kanta. Kansa ya gyaɗa sannan ya miƙe ya fita ya ce, "Idan kin isa ke mara kunya ce, don Allah ki fito da wannan abun." Daga haka ya buɗe ƙofa ya fita ya nufi part ɗin Mami. Tsayawa ta yi a gaban sink ɗin ita kaɗai sai surutu take yi, don ma ya ga ina biye mishi shi ya sa yake wani takura min. Gaskiya Anty Sauda, ba zan iya abin da kika sa ni ba. Haka kawai mutum ya dinga min abu kamar shi ya haife ni. Baƙin hijabi ta zura, ta ɗauki takalmi da jakanta baƙaƙe ta fito ta shiga part ɗin Mami. A falo ta same su dukkansu har da Iya suna magana. Kusa da Mami ta zauna a ƙasa ta gaida ta. Khadija, wato kin biye wa Kabir ya koya miki baccin safen nan ko? Abin da sam baki iya ba. Ɗan murmushi dai ta gaida Iya, Mami ta tashi tana kallon su. Ni kam bari in wuce, sai kun iso. Ta ɗauki jakanta ta fita. Kallon Dija ya yi da ta gyara zama tana kallon TV. Wani ɓangare na zuciyarta cike da fargabar abin da ke gabanta. Ko ya za ta ƙare da wannan sharrin da ake son ɗora mata? Miƙewa Kabir ya fita ba tare da ya ce mata komi ba. Ke Khadija, tashi ku tafi. In dai kin je ki saki ranki sosai ki yi bayani ban da wani kame-kame, kin ji? Iya ta faɗa mata. Tashi ta tana amsa mata da kai ta bi bayansa. Zaune ta same shi cikin mota ya kifa kansa da sitiyari. Ta buɗe ta zauna. Jan mota ya yi ba tare da ya kalle ta ba, don zafinta yake ji a ransa. Zuwa yanzu ya kamata a ce ta ajiye maganar sa gyale ba sai ya yi magana ba, tunda ya jima yana mata nasiha a kan hakan. Sai da suka yi nisa sosai Kabir ya ce, "Yanzu in kin je me za ki ce?" A daƙile ta ce, "Abin da suka tambaye ni man." Taɓe baki ya gami da ɗan murmushi. Bai sake cewa komai ba har suka isa ya fakin sannan suka fito. A tare suka jera, tun daga nesa Nafisa ta hango su. Wani irin faɗuwar gaba ta ji. Kabir ɗinta da wannan yarinyar da ta tsana a duniya. Kallon shigarsu take yi cikin tashin hankali. Anya Kabir bai fara son yarinyar nan ba? Ta tambayi kanta. Cikin girmamawa Kabir ya gaida su uncle, kowa ya hallara a wajen. Su kawai dama ake jira. Kusa da Dija ya zauna, yana ɗago idonsa suka haɗu da na Nafisa. Kallon tuhuma suke yi wa juna duka su biyun. Mintuna kaɗan da isan su mai binciken ya zauna. Ɗan gyaran murya ya kalli Kabir. Ranka ya daɗe, barka da zuwa, ya ƙarfin jikin? Alhamdulillah, Kebi ya amsa.
Mutumin ya ci gaba. An kawo mana wannan case yau kwana 8 kamar yadda ka sani. Amma ba mu samu gudanar da shi ba sai yanzu saboda rashin lafiyarka. Duk da mun gudanar da wasu bincike akan wanda abin ya shafa. Ita wannan kaɗai muke jira don mu ci gaba. Idan mun yi nasarar gano komai za mu tarkata masa laifin kacokam mu miƙa su kotu. Ya ɗan gyara zama ya kalli Dija. ‘Yan mata, meye sunanki? Sunana Khadija Abubakar Mai Ɗori. Mun samu labarin ke ce kika karɓo kek ɗin bikin Kabir da Nafisa. Ko za ki gaya mana meye tsakaninku da shi? Yayana ne, ta amsa a taƙaice. To meye wannan yayan naki ya miki da har kike sha'awar salwantar da shi ta hanyar sa masa guba? Ɗago idonta ta yi don tsoro ta kalli Kebi, shi ma ita yake kallo ido waje. Da kai ya mata alama da ta amsa. Ta dawo da kallonta ga tambayar. Ko ɗaya ban sa wani abu a cikin kek ɗin ba. Hasali ma ni idona bai ga kek ɗin ba. A ranar da abin ya faru har na shirya zan fita, Mami ta ce sun ce in karɓo musu kek saboda amarya ta fita, kuma in ba a je yanzu ba mai kek ɗin za ta fita. Ban san me yin ba, ban san inda take ba. Aka ce wai direba ya san komai. Shi ya kai mu. Mai kek ɗin a gabansa ta ce min bata gama ba. In jira. Ta shigar da ni wani ɗaki har barci ya ɗauke ni. Wayan direba ne ya ɗaga na fito, ko kallon ta ban yi ba. Don ɓacin rai. Jiran da na yi ban samu na je inda zan je ba. Kai tsaye gaban mota na shiga. Na ce masa mu tafi. Ko bata gama ba, in sun matsu za su zo su karɓi abinsu. Ni kam na gaji da jira. Ita da kanta ta buɗe baya ta ajiye tana ban haƙuri. Ban ko kula ta ba muka tafi. Muna isa na fita na shiga cikin gida ba tare da na waiwayi wani kek ba. Ban san ya aka yi ba suka ɗauki abinsu. Jinjina kai kowa ya shiga yi a wajen banda Nafisa da iyayenta da suka kusa bushewa. Mai tambaya ya gyaɗa kai ya kalli mata mai yin kek ya ce, haka aka yi? Cikin tashin hankali ta gyaɗa kai alamar i. Good, yanzu ina direban? Mami ta ce yana waje, shi ya kawo ni. Nan ya sa aka shigo da shi. Yanda Khadija ta faɗa game da yanda kek ɗin ya zo haka shi ma ya faɗa. Ya tambaye shi wa ya ɗauki kek ɗin. Ya ce Khadija tana shiga Nafisa da ƙawarta suka iso wajen. Nafisan ta buɗe motar ƙawar ta ɗauka suka tafi. Tun kafin mai tambaya ya kuma cewa komai Alhaji Ya'u ya ce ƙarya take yi, ba abin da ya haɗa ta da Kabir. Kabir ba yayanta ba ne, mijinta ne da aka masa auren dole. Baya so ba ta so, uwarsa ce ta haɗa. Da sauri mai tambaya ya ɗago kai yana bin duk 'yan gurin da kallo. Cikin mamakin Alhaji Ya'u sai murmushi mugunta yake yi, musamman da ya hango tashin hankali a fuskar Kabir da Mami. Cikin ruɗewa Kabir yake kallon Dija, so yake ta kalle shi, duk da bai san me zai ce mata ba. Ita kuwa idonta na kan mutumin yana ta rubutu. Jim kaɗan ya ɗago ya kalli Dija, kika ce min yayanki ne, ashe ba haka ba ne. Ɗan murmushi dai ta ce a matsayin ƙanwa dakta da Anty Nafisa suka aike ni, ba a matsayin mata ko kishiya ba. In haka ne, ai kishiya ba za ta aiki kishiyanta ba. Tunda Mami ta kawo ni a hannunta nake a matsayin 'ya ba a surka ba. Don haka, na je ma Anty Nafisa aike ne a matsayin ƙanwarta kuma ƙanwar wanda za ta aura. Kuma ta yarda da ni ba zan cutar da ita ba ne, shi ya sa ta tsallake sauran 'yan uwanta har da ƙawayenta. Duk da an san al'adar biki ƙawayen amarya su ke da haƙƙin irin wannan abubuwa. Amma don ta san cewa ba zan cutar da ita ba ya sa ta aike ni irin wannan aiken mai mahimmanci. Gyaɗa kai mai tambayar ya cike da gamsuwa. Kabir ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Burinsa ɗaya, kar waɗanda suka haɗa wannan abun su ci nasara, musamman yadda aka haɗa da shi. Dan dai ya san cewa daga Dija har Nafisa ba wacce za ta sa guba don ta cutar da shi. Da za su yi hakan da tuni sun yi. Alhaji Ya'u zai kuma magana ya ɗaga masa hannu. Malam, ka bari in mun zo kanka ka faɗi abin da za ka faɗa. Ya dawo da kallonsa ga Dija. Khadija, yanzu mun sallame ki, za mu ci gaba da bincike. In buƙatar neman ki ya zo, za mu neme ki. Ke Nafisa, duk da a binciken da muka gudanar ba mu same ki da hannu ba. Za mu ci gaba da bincike da ke saboda ke ce jigon komai. Sannan za mu gayyato wannan ƙawar taki da sunanta ya fito har sau uku a cikin kes ɗin nan. Za mu zauna da ita a zama na gaba. Kabir ne ya saurin miƙewa ya ce ma Khadija let's go. Ta tashi suka kama hanyar fita. Har wani tsuma Nafisa take ji take kamar ta tashi da gudu ta mangaje Dija. A bakin gate Kebi ya fakin, bai shiga ba don yau yana son ya leƙa wajen aiki. Ya juyo da kallonsa ga Khadija take ta fushin da bai san dalili ba.
Ya ɗan taɓe baki. Yau hankalinki ya kwanta, kin gane cewa Kabir da Nafisa ba su da niyyar cutar ki? Turo baki kawai ta yi ta ce, "Hmm." Ya kamo bakin da yatsunsa ya ce, "Amma fa kin ban mamaki, ban zaci za ki iya kare kanki haka ba. Ashe kin iya magana." Ya faɗa yana miƙa hannunsa ya buɗe mata ƙofa. Ki shiga gida, ni zan fita. Da sauri ta wurga ƙafarta waje ta fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.